إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatu littafin Ahalari a wannan zaman. Mun jima ba mu yi karatu ba, haka dai yanayin yake, radda karatun ya samu a yi, radda bai samu ba kuma sai a haƙura. Wannan karatun muna yi ne kai tsaye ta hanyar Facebook, kuma saboda shi aka yi wannan karatun zai yiwu kamar yadda nake faɗi ya shiga a wasu kafafe waɗanda ba Facebook ba. Wannan shine karatu na bakwai. A karatunmu na shidda mun tsaya faslun fit tayammum, fasali mai magana game da taimama. Yau ce farillan taimama. Bari mu ɗan shiga mu faru da taimama gaba ɗaya, kila sai mu yi taimama da farillanta da sunnoninta da mustahabbanta. Mala ce faslun fit tayammum, fasali wanda zai mana bayani akan taimama. Yace wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'asiya. Matafiyi yana yin taimama tafiyar da ba ta sabon Allah ba, wata in ba ta sabon Allah ba da ta bauta Allah da ta halas duk ana yi mata. Don haka tahiyar neman ilmi ana yi mata ko sallar nafila. Wa yatayammamul hadiru sahihu, mazauni gida mai lafiya yana yin taimama lil fara'idi ga sallar farilla idan khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacinta. Mun yi bayani wancan lokacin, tsoron fitar lokaci yake sa a yi taimama ba tsoron kubcewar jam'i ba. Cikin tambayoyin da ake yawan yi shine, idan na tashi da safe ina da janaba kuma ga ana sallar asuba, in na ce in tsaya in nemi ruwa ba zan samu sallah ba, zan yi taimama? A ce a'a, ba za ka yi taimama ba. Amma in na tashi kafin in samu ruwa rana ta fito, za yi taimama? Eh, za ka yi taimama. Wata akwai bambanci tsakanin kubcewar jam'i da fitar lokaci. Ko da ina da janaba ana sallar la'asar ko ina an tayar da sallah, in na tsaya neman ruwa ba zan samu sallah ba, sai a ce eh, za ka je ka neman ruwa, ba za ka samu sallar jam'i ba. Ya ce idan na tsaya neman ruwa rana za ta faɗi, a rana za ta faɗi, to yana halatta ka yi taimama. Don shi sai ce idan khafa khuruja waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacinta. Wala ya tayammamu al-hadiru sahihu, mazauni gida mai lafiya baya taimama linafilatin ga sallar nafila, wala jumu'atin, haka baya taimama ga sallar jumu'a, wala janazatin, haka baya taimama ga sallar jana'iza, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai in jana'izar ta ayyanu gare shi, watan ta wajaba gare shi. Kamar misali a ce wanda yayi wasiya ne cewa wani yayi min wanka, yayi min sallah, ko da aka zo ga an taru an kawo jana'iza babu ruwa, ina halatta kai taimama kai jana'iza ta ayyana gare ka. Ko ɗan uwanka ne, mahaifinka ne za a wa sallah, kaga ba za ka so sallar jana'iza ta mahaifinka ta kubce ma, kaga ai bai yi ba. Ko irin wannan za a iya cewa ta ayyana gare ka a wannan lokacin kana iya taimama. Ala kulli halin, wannan ƙarin bayani ne, mun yi wannan bayanin cikakke a karatu da ya wuce na shidda. Don haka yanzu fara'idu tayammum, farillolin taimama ga su za mu karanta. Na farko an-niyyatu, niyya. Kamar yadda gaya muku lokacin da muka yi karatu na farko na faru daga tushe na arba'un hadith, muka karanta hadisi innamal a'malu binniyat. Na gaya muku cewa duk babin fiqhu aka zo, farilla ta farko, wajibi na farko shine niyya. Ya zo babin alwala, farilla ta farko ita ce niyya. Ya zo babin taimama gaya, farilla ta farko ita ce niyya. Ya zo babin wanka, farilla ta farko ita ce niyya. Ya zo babin sallah, farilla ta farko ita ce niyya. Ya zo babin azumi, farilla ta farko ita ce niyya. Ya zo babin hajji, farilla ta farko ita ce niyya. A wancan lokacin na yi mana bayani wajen annamal amalu bin niyyat cewa niyya ta kasu kashi biyu. Akwai babba shine ikhlasi, zan kai nuhin aikin ka Allah ɗaya kakewa. Akwai karama, ita ce wannan ta fiqhu. Wannan niyya ba ikhlasi ake nufi ba, abin da ake nufi kai da gangan, ka san abin da za ka yi. Don haka in ka zo kawai ka wanke gabanka na alwala, kai baka niyya alwala ba, baka san alwala ce za ka yi ba. Kawai kaga wani na wanke gabbai, kai baka sani ba, kawai ka wanke, baka yi alwala ba. Taimama ɗin nan shine ka buga hannu ga ƙasa, ka shafa a fuska da hannu. Idan kawai ka buga hannunka ƙasa ko da wasa kawai hannunka ya bugi ƙasa, ka shafi fuskar ka shafi hannuwanka, ba niyyar taimama kake da ni ba, taimama ba ta yi ba. To abin da an niyya, Ba ka ce nawaitu kaza ba ko karanta wata addu'a, ba shi ake ce niyya ba. Abinda anniya shine ka karan kayi cikin zuciyarka ka kudota cewa da gangan zan wannan aikin. Zaka yin abu da gangan shine in kai abu da gangan kayi niyya. Zaka niyya ta farko ta taimama, kamar yadda muka wuto niyya ta farko ta wanka, niyya ta farko ta alwala, kuma za mu cimma gaba niyya ta farko ta sallah, a farilla ta farko ta sallah, farilla ta farko ta alwala, ta wanka, ita ce niyya. A kowace ibada niyya ita ce farilla ta farko. Wasa'idu tahir, da bagire mai tsarki. Don haka ba a timma in wuri mai najasa. A ce waje ne da mutane ke fitsari inda yana daushi daushin fitsari, ba za ka yi ba. Wuri ne wanda yana da wani abu na ƙazanta, jini jini ne yake zuba wurin, ba za ka taɓa ka shafa ma ana yanka wurin ba, ka ci ai ƙasa ce. A as-sa'idu bagire at-tahiru mai tsarki, tunda harka ce za a yi ta ibada. Wa masul wajhi, da shafa fuska. In ka buga ka shafi fuskanka, wannan shafin fuskan da za ka yi farilla ne. Wata ɗaya daga cikin wannan abubuwan da ake faɗi, kowanne ka bari baka da taimama. Da ka bar niyya baka yi niyya ba, mun yi bayanin shi. Yanzu da ka bar wuri mai wanda mai tsarki, ka je ka samu waje mai najasa inda akwai fitsari ko inda akwai jini ko wani abu haka, kai taimama, babu taimamanka. Wa masul wajhi, da shafin fuska, da ka yi taimama baka shafi fuska ba, to da babu taimamanka. Wa masul yadaini ilal ku'aini, da shafar hannuwa zuwa ku'i. An ce ku'i shine nan wuyan hannu. Don haka bayan shafa fuska akwai shafa zuwa wuyan hannu. Wa darbatul ardil ula, da buga ƙasa na farko, ka buga ƙasa kafin ka shafi fuskar ka da hannuwanka. Wannan buga ƙasan da za ka yi shi ma farilla ne. Baka zuwa kawai ka fara shafa fuskanka ko ka fara shafa hannuwanka baka buga hannunka ga ƙasa ba. To wannan buga ƙasa shine darbatul ardil ula, buga ƙasa na farko shi ma farilla ne. Wal faru, da gaggautawa. Lokacin da muka zo wajen alwala mun yi bayani abin da wal faru. Lokacin da muka zo wajen wanka, abin da da wal alfaru a alwala muka yi bayani shine kasance baka bushe ba a lokaci tsaka-tsaki, lokacin da ba lokacin zafi ba, ba lokacin sanyi ba. In ka fara alwala sai kasance cewa kafin ka kai ga wanke kafa har fuskar ka ta bushe, kuma ba lokacin zafi ba ne bale a ce saurin zafi ne, kuma ba lokacin sanyi ba ne bale a ce to ai an sai ma an daɗe, a tsaka-tsakin lokaci, to baka da alwalarka ta kare. Saboda fuska ta bushe kayan kai ga wankin kafa, kila bayan ka shafa kai ka tsaya kayi ta waya ko ka tsaya kayi ta fira, ba a samu alfaru ba. Alfaru ya kamata kafanka tana da sanyi, fuskanka tana da sanyi, sai ɗinka complete komai na jikinka yana da sanyi, ka fito wurin alwala. Haka nan taimama shi ma alfaru. Me alfaru? In ka buga hannunka da ƙasa ba za ka tsaya ka ansa waya ba, kai ta waya ko ka tsaya kai ta chatting, sai ga hannunka da ƙasa, na buga bai shafa ma fuskata. Kafin ka shafa ma hannu kuma ka ci gaba da wani abu na chatting ko wani abu na waya ko wani magana ko cinikayya, ko ka tashi shagon kana kusa, bayan ka buga hannu ga ƙasa sai a ce nawa, ka ce kwastoma tsaya, sai ka je ka yi ciniki. Bayan ka gama sai ka zo ka sa, taimawa ba ta yi ba. Dole sai an samu alfaru, gaggautawa, watan nan take ka tabbata ka buga hannu ga ƙasa, ka shafa ma fuska da hannaye. Wa dukhulul waqti, da shigar lokaci shi ma farilla ne. Mai taimama baya yin taimama tun lokaci bai shiga ba. Misali in taimama zaka yi, ba za ka ce bari in yi taimama ba. Idan taimama za ka yi, ba za ka ce bari in yi taimama ƙarfe 10 na safe ba domin yin sallah azhar, domin ƙarfe 10 na safe lokacin azhar bai shiga ba. Ba za ka ce bari in yi taimama ƙarfe 5 na yamma domin in yi magariba ba. A'a, sai an kira sallah ko lokaci ya shiga, an tabbata lokaci ya shiga, to sannan yake halatta gare ka kai taimama. Wattisaluhu bis salati, da saduwar lokacin da sallah, ya kasance ko da lokaci ya shiga da kai taimama sallar zaka yi. Misali lokacin sallar azhar yana yafi kowane lokaci tsawo da shi lokacin sallar isha'i. Lokacin sallar isha'i yafi kowane lokaci tsawo, sai lokacin sallar azhar yana cikin lokuta masu tsawo. Ba za ka yi a ce misali inda sallar azhar take shiga 12:40, sai ka yi taimama tun 12:40. Ba za ka yi sallah ba sai ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. A'a, ya kamata taimama ka ta sadu da sallah. An kira sallah nan ga ya iqama za a yi, sai ka yi taimama sai ka shigo masallaci. Ka shigo masallaci minti 1, minti 2, minti 3, minti 5, an tada sallah yayi.
Amma ya kasance cewa kayi an yi wani awa ɗaya cikin lokacin azhar tun 12:40 da kayi taimama ba tar da sallah ba sai ƙarfe 2 saura kwata, a wannan taimama ba ta yi ba. Shine wattisaluhu bis salati, da saduwar lokacin da sallah. Wannan su ne farillan taimama. Yace wasa'idu, abin da aka ce mabagire, huwa turabu, shine turbaya, shine ƙasa, wa tubu ko tubali ko ungu kenan, wal hajaru ko duci, was salju ko kankara, wal khabkhabu ko cabo, wa nahwi zalika ko abin da ya kama da haka. Wala yajuzu bil jissil madbukh, baya halatta ai taimama da siminti wanda aka nike ko wata ƙasa wadda aka dafa. Kamar kaga ya canza siminti, zaka ga kamar ƙasa ne, kuma asali ne ƙasa ne, to amma kuma yanzu an dafa shi an sami wasu chemicals ya tashi da zama ƙasa. Wani hawi zalika da abin da wal hasiri, ko kuma taimama bisa tabarma ba a yi, wal khashabi ko taimama bisa katako ba a yi, wal hashishi ko bisa ciyawa ba a yi, wa nahwihi ko abin da ya kama da haka. Wa rukhisa lil maridi, an yi rangwame ga marar lafiya, fi ha'itil hajari, ga bango ko gini na dutse yana iya bugawa yayi. Wa tubi ko kuma tubali na bango na wanda aka yi da bricks na tubali, yana halatta yayi, in lam yajid munawilan gairahu, in bai samu wani wanda zai miƙo mai ƙasa waje yayi ba. Zaka mai mara lafiya yana bisa gadon asibiti ko yana bisa gado gida a zaune ko yana kwanci bisa shimfiɗa, kamata yayi wani ya kawo mai abin da zai taimama da shi, sai a kawo mai sai ya buga hannu ne ya shafa ma fuska da hannaye. Wannan shi ya kamata. Amma in bai samu ba to ba zai ga gina mai siminti ba, gina da aka wa fenti. Amma in gina ce irin ta laka, in gina ce irin ta bungaye ta tubali, wanda yake irin ginonin da, wanda yake duk abin da aka yi gina wani abu ne da ya kama da waɗannan abubuwan da aka faɗi wanda ke fitowa daga ƙasa, to yana halatta ya yi taimama da su. Wasu nanuhu, sunnonin shi, wani wannan karatun mun yi shi a karatu na shidda duk mun yi, da haka muna maimaitawa ne don mun daɗe ba mu yi ba. Wasu nanuhu, sunnonin taimama, tajdidu sa'idi libadi'ihi wa masu ma bainal ku'aini wal mirfaqaini. Abinda a sunnonin taimama, sabunta wuri lokacin da mutum zai fara, sannan da shafa abin da tsakanin ku'i zuwa gwiwa hannu, tsakanin nan, watan shafa wannan hannu farilla ne mun karanto, sunna ne shafa zuwa nan, zuwa wuya hannu. Kar alwala in za a fara wanke zuwa wannan, zuwa wuya hannu, wanda yake sunna ne shi. An zo farilla sai a wanke zuwa gwiwa hannu. To yanzu ita taimama akasin haka, farilla shine wankewa zuwa wuyan hannu, sunna shine wankewa zuwa gwiwa hannu. Wal tartibu da jerantawa shi ma sunna ne. In ka buga hannunka ya kasance sai ka fara shafa ma fuska sannan ka shafa ma hannu, sai ka fara shafa ma fuska ka shafa ma hannu, shi ma sunna ne. Watan ka jeranta, ka buga ka shafa ma fuska sannan ka shafa ma hannu. In kuma bugu na biyu za ka yi, za mu ji hukuncin bugu na biyu. Yace wa fadailuhu, abin da an mustahabban taimama, at-tasmiyatu, cewa bismillahi, mutum ya fara da cewa bismillahi. Wa taqdimul yumna ala al-yusra, da farawa da dama kafin hagu. Wannan ga hannu, hannu kawai adda dama da hagu, fuska bata da dama da hagu, fuska kawai shafa ake yi. Amma hannu akwai hannun dama akwai hannun hagu. Don haka in ka buga ka shafa ma fuska, in za ka shafa ma hannu sai kasance ka fara da hannun dama, sunna ne. Wa taqdimu zahiri dhira'i ala batinihi, da gabatar da wajen zira'i akan ciki ne. Wato in ka zo shafa hannu, wannan shine zira'i. Zira'i shine hannunka daga nan zuwa wuyan, zuwa gwiwa hannu. Haka in za ka yi sai ka fara shafar baya sannan sai ka biyo da ciki. Wannan shi ma mustahabbi ne, kasance baya ka fara shafa inda kowa ka gani, inda ake gani mafi yawa, sannan ka shafi ciki, shi ma mustahabbi ne. Wa muqaddimihi ala muakhirihi, farawa da gaban zira'i sannan baya sannan ƙarshen shi. Haka in ka zo ka buga hannu bayan ka shafa man fuska, in za ka shafa ma hannu, Bayan ka buga hannu ga ƙasa zaka shafa ma hannu, sai ka faro da farkon hannu sannan sai ka yi zuwa ƙarshe. Kar ka faro da gwiwa hannu sai ka yi zuwa farkon hannu. In ka yi haka dan ka ban mustahabi, amma akwai taimamakka. Zaka da zaka fara wanke ciki, zaka fara shafa ma ciki sannan ka shafa ma waje, akwai taimamakka, kawai ka ban mustahabi. Da zaka fara yi daga ka faro daga gwiwa hannu har zuwa wuyan, ka yi zuwa wuyan hannu zuwa farta, shi ma akwai taimamakka, amma dai ka saba mustahabbi. Wanda a masaban malikiya haka ake yin taimama, a buga a shafa ma fuska, a kuma bugawa a shafa ma hannu har zuwa zira'i. In kaga wani malami ya baka fitawa cewa in kai bugu ɗaya ka shafa ma fuska da tafin hannu, yana da hadisi a Bukhari da Muslim da ke nuna haka. Irin waɗannan matsalolin kamar yadda faɗi, zan tsaya ga abin da a cikin ahlari, ba shiga zan yi ta tahalili ba, dama muna karatu ne na a faro daga tushe. Wa nawaqiduhu, kaga bugun ƙasa na biyu shi ma sunna ne, shine yake nuhi da wata jidu sa'idi li bada'ihi, da sake samun wani wuri daban a buga bayan ka buga na farko ka sake bugawa domin shafa hannuwa. Wa nawaqiduhu, abubuwan da ke kare alwala, kal wudu'i, kamar kare taimama, kal wudu'i, kamar masu kare alwala ne. Duk abin da ke kare alwala can da muka yi ahdathun wa asbabun, su suke kare taimama. Don haka yanzu ba su ya zo maka su ba. Don haka bayan gari yana kare alwala, yana kare alwala. In kai taimama kai bayan gari ta kare. Iska da yake fita bayan ka yana kare alwala, yana kare taimama. Fitsari yana kare alwala, yana kare taimama. Bacci yana kare alwala, yana kare taimama. Duk min babu aula suna kare taimama. Don shi mai ahlari bai tsaya maka bayanin ni ke kare taimama ba, sai ce wana waqiduhu, abin da ke kare taimama kal wudu'i, kamar abin da ke kare alwala ne. Sai ci gaba ce wala tusalli faridatani, ko wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin, ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Kayi azhar da ita, la'asar ka ce ai babu abin da ya kare min taimama. In alwala ce kai da azhar, la'asar tai zaka ce ba abin da ya kare min alwala. In alwala ce kai da sallar magariba ka tsaya masallaci ana karatu, isha'i tai zaka tashi kawai kai, in alwalar ka bata kare ba. Amma in taimama kai sallar magariba, idan isha ta zo sai ka sake wata taimama. Ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Yanzu haka mai ahalari ya kawo mana farillai, ya kawo mana sunan, ya kawo mana mustahabbai, sai ya kawo mana wasu hukunce hukunci kuma wanda ke da alaka da abin. Sai ce wa man tayammama li faridatin, duk wanda ya taimama don sallar farilla, jaza lahun nawafilu ba'daha, ya halatta yi nafiloli bayan ta. Mutum ne ya zo masallaci sallar magariba, to baya iya taɓa ruwa don baya da lafiya ko bai samu ruwa ba, ga lokacin sallah zai fita sai ya taimama. In yayi sallar farilla ya gama sallar magariba, ya sun yayi ba'dal magaribi rakawai nan guda biyu, sai ya tashi yayi da taimama. Ce ba ta sai ka sake taimama, saboda ita ba'dal magaribi ba farilla bace, farilla biyu ita ba a yi da taimama ɗaya. Amma ka yi wannan farilla wanda zaka yi nafila bayan ta yana halatta ka yi. Wannan dukkanin shi akan mazhaban malikiya. In wani malami ya baka fatawa sabanin haka da hadisi ingantacce, ka riƙe fatawan shi, haka muke ta faɗa barko da yaushe. Amma dai wannan shi ma daidai ne. Amma shi abin da a fikihu istinbadi ne. Zaka zai yi wannan ya istinbadin kaza, wani malami kuma ya istinbadin kaza, ta fidda hukunci ne cikin hadisai. Shi fikihu kamar wannan ahlari da muke karatu, fidda hukunci hukunci ne waɗanda malamai suka fahimta daga Qur'ani da hadisi. Fahimta fuska. Zai yi wani malami ya fahimci haka, wani malami ya fahimci saɓanin haka daga wani hadisi da ya ɗauko. To wannan ba shi zai sa ya soke wannan ko ya soke, duk ijtihadi ne, fassara ce kawai. Inda ka da Qur'ani ake biya da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to baka da matsala. Don ka saba ma wani a fahimta, fahimta Imam Malik ta saba ma fahimta Imam Shafi ba matsala ba ne. Don Imam fassara Imam Abu Hanifa ta saba fassara Imam Ahmad bin Hanbal ba matsala ba ne. Matsala shine kace kai baka yarda da hadisi ba, baka yarda da Qur'ani, wannan shine matsala. Amma ka yarda, amma akwai wata fassara daban wadda ba ita wancan malamin yayi ba, to wannan bai da matsala. Sai ce wa man tayammama li faridatin jaza lahu an-nawafilu ba'daha, duk wanda ya taimama domin sallar farilla ya halatta ya sallolin nafila bayan ta. Wa masul mushaf, ya halatta ya taba Qur'ani da ita. Kai taimama baka da lafiya, kai sallah, sai ka ji baka ja Qur'ani kai karatu, yana halatta. Wa tawafu, yana halatta kai tawafin ɗakin Allah. Kai taimama kai sallah ka shiga masallaci. Lokacin da mai ahla yake wannan maganan babu ba irin masallacin Makka ba ne yanzu, inda iri ne yanzu da dole ma za a ce haka ne ce yanzu in daidai ne.
Kaga masallacin Makka yanzu na zaka samu ƙasar da zaka taimama. In ka yo taimama da nesa ka zo ka shigo ka yi sallah, ai sauƙin musulunci zai ce ka yi dawafi da ita. Ina zaka je ka samu ko ina tiles, ko ina marbles, ko ina an babu inda zaka samu inda zaka yi taimama. So amma tun da ma da wurin ƙasa ne inda ake dawafi, in ka buga ka yi taimama ka yi sallar farilla, to ya halatta ka tashi ka yi nafila da wannan taimama, ba sai ka koma bugawa ba lokacin da akwai ƙasa kenan, bale yanzu da lokacin da babu ƙasa. Wattilawatu, ko yana halatta mutum ya karatun Qur'ani da taimamar da yayi sallah, inna wa zalika, amma in yayi niyya haka, wattasalat bis salati, kuma ta sadu da sallah. Wata abin da ake nufi, ba za ka yi taimama ka yi sallah ba, ka koma masaukinka sai an jima sai ka dawo ka ce ai na yi taimama ɗazu na yi sallah ba ta kare ba, ban iya tawafi da ita. A'a, sai in taimama ta sadu da sallah, sai in taɓa Qur'anin ya sadu da sallah, sai in karatun ya sadu da sallah. Wata kana gama sallah ne kace bayin tashi in yi dawafi, to yana halatta, yanzu ba sai ka sake taimama ba. Kana gama karatun, kana gama sallar kace bayin tashi in karatun Qur'ani ko in taɓa Qur'ani, wannan ya halatta. Walam yakhrujul waqt, kuma lokaci bai fita ba. Yace wajaza bitayammumin nafilati kullu ma dhukira, yana halatta wanda ya taimama yayi nafila duk wancan abin da aka ambata na taba Qur'ani, na dawafin ɗakin Allah, na karatun Qur'ani, duk ya halatta ga wanda ya taimama don sallar nafila. Ɗazu mai magana wanda ya taimama don sallar farilla. Yanzu ka zo kawai baka da lafiya kuma kana son kai nafila, sai kawai ka buga ƙasa kai taimama. Kana son kai sallar nafila, sai ka buga ƙasa kai taimama, baka iya taɓa ruwa. Kai buga ƙasa kai taimama kai sallar nafila, ka gama kana iya karatun Qur'ani, ka gama kana iya dawafin ɗakin Allah, ka gama kana iya taɓa Qur'ani, duk kana iyawa. Shine kullu ma zukira, duk abin da muka ambata ɗazu, illa al-farillata, face farilla. In kai taimama kai sallar nafila, baka cewa kai farilla da ita. Ta kiyaye, akwai bambanci. Yanzu misali kai taimama kace ba yi taimama in sallar nafila, sai kai taimama kai sallar nafila. Sai muka ce halatta ka karanta Qur'ani, yana halatta ka yi dawafin ɗakin Allah, yana halatta ka taba Qur'ani. To amma kace bai in yi nafila, in yi taimama in yi nafila, kai taimama kai nafila, bai halatta kai sallar farilla da wannan taimama kace bai tashi in sallar farilla. To akwai bambanci da cewa ka shigo masallaci ka yi taimama domin kai sallar farilla, liman yayi jinkiri sai kai nafila. Yanzu kana halatta kai farilla da ita, saboda dama taimama ba don kai nafila kai ta ba, don kai farilla kai ta. Zaka ba wai abin da ake nufi ba shine in kai taimama in dai kai nafila ba za ka yi farilla ba. A'a, idan kai taimama domin kai sallar nafila, to ba za ka yi sallar farilla da ita ba. Amma in kai taimama domin kai sallar farilla, ka bai ɗazu aka faɗi, kana iya sallar nafila tare da wannan sallar farilla bayan ka gama. To ko kafin ta liman bai shigo ba, ka riga ka shigo, baka so ka zauna, sai ka ce bai kai tahiyatul masjid, ka yi taimama ka yi nafila tahiyatul masjid, sai ka yi sallar farilla da ita. Sai ce wa man sallal isha'a, wanda ya sallar isha'i, man sallal isha'a bi tayammumin, da taimama, qama lishafa'i wal watri ba'daha, sai ya tashi yayi shafa'i da wutri bayan ta, min gairi ta'khirin, ba tare da jinkiri ba. Haka wanda ya salla sai ya tashi ya shafa'i da wutri, ko raka'a nawa kai shafa'i da wutri ne, biyu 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 kai tayi kawai, kai ɗaya ka sallame. Wa man tayammama min aljanazati, wanda min aljanabati, wanda ya tayammama don sallar janaba, fala budda min niyyatiha, dole sai yayi niyyar doke janaba, hadasi babba. In ka zo yanzu, dama yana halatta kana da janaba, ka nemi ruwa baka samu ba, sai ka zo kai taimama. Ka nemi ruwa baka samu ba, sai ka zo kai taimama. In ka yi taimama, in za ka taimama sai ka yi niyyar ɗauki hadasi babba. Yanzu ba wanda bai samu ruwa ba ne hadasi ƙarami na alwala, yanzu ba kamar niyyar alwala ba ne, ka yi niyyar ka yi taimama kana ƙudurtawa don ta ɗauke maka tunda baka samu ruwa ba ɗazu ka yi fitsari, a sai ka tuna kana da janaba, za ka yi niyyar za ka ɗauke wannan janaba, sai ka yi taimamarka, sai kasance taimamarka ta zama maka matsayin wankan janaba, ta zama maka matsayin alwala kafin ka samu ruwa. Kana samun ruwa dole sai ka yi wanka, sai ka yi wankan janaba. Yace faslun fit tayammum, fasali mai wanda zai mana bayani game da taimama. Wa tayammamul musafiru fi ghairi ma'asiya, wanda ke tafiya yana yin taimama in ba tafiyar sabon Allah ba ce. Har wancan lokacin muka ba da misali da wanda zai je kidnapping, Bai ce ai musulunci sauƙi gare, tunda dai ga uzuri ya kama ni, zan je yin kidnapping din mutane ko zan je fashi da makami, zaka zan yi ƙasar ko kuma zan yi. Akwai mazhabar da ke ganin ana yin haka, amma dai a Malikiya baya halatta ga wanda ya je tahiyya na sabon Allah, tahiyya ta sabon Allah yayi taimama. Wal maribu, haka mara lafiya yana yin taimama li faridatin, ga sallar farilla, au nafilatin, ko sallar nafila. Rashin lafiya gare ka, baka iya taɓa ruwa, likita ya ce kakka taɓa ruwa, taimama za ka yi. Za ka yi taimama kai sallar farilla, za ka yi taimama kai sallar nafila, kamar yadda ya muna bayani a can ciki. Wa yatayammamu al-hadiru sahihu lil fara'idi, mazauni gida mai lafiya yana sallah farilla da taimama. Mazauni gida mai lafiya yana ga sallar farilla wani lokaci idan khafa khuruja waqtiha, idan ya ji tsoron lokaci zai fita. Ka nemi ruwa ne, don haka yanzu mu kiyaye abubuwan da ke sa taimama. Abubuwa guda biyu ne, abubuwa guda biyu ke sa taimama: ko rashin lafiya, baka iya taba ruwa, ko kuma lafiyar kalau babu ruwan, babu kanwan naki ko uwan naki ko yadda take da halaka da ita. Don haka babu babu ne kawai, babu ruwa, ka nemi ruwa baka samu. Wannan abubuwan guda biyu su suke sa mutum ya yi taimama. Baka da lafiya, ga ruwan baka iya tabawa, kana zazzaɓi da baka iya taba ruwa. Na biyu, lafiyar kalau amma babu ruwan, ba a same su ba. To marar lafiya wanda baya iya taba ruwa zai yi taimama yayi sallar farilla. Bai iya taba ruwa, bai da lafiya, zai yi taimama yayi sallar duha, zai yi taimama yayi sallar dare, zai yi taimama yayi salloli na filoli da yake so bayan azhar, zai yi taimama yayi sallar azhar da la'asar da magariba. Wato shi mara lafiya wanda bai taba ruwa ɗa ne yayi ta salloli na farilla da nafiloli. Amma wanda yake lafiya lau, inda Malikiya baya taimama yayi sallar nafila kawai, da taimama da zakai kai sallar nafila, shiga neman ruwa kawai ka samu. Amma sallar farilla da ka ji tsoron lokacin ta ya wuce ita ma, zaka mazauni gida wanda ruwan ab bai samu ba, shi yanzu yana da big, yana da restriction, yana da ka'idodi da yawa wanda yake iya. Shi mara lafiya yayi taimama ta kawai ko da yaushe, yayi farilla, yayi taimama ta, yayi nafila kawai. Amma shi wanda yake lafiya lau, ruwa abba a samu ba, to lokaci ɗaya kawai yake halatta yayi na taimama, shine sauka sallar farilla ya ji tsoron fitan lokacinta. Baka da lafiya, baka ya taɓa ruwa, ƙarfe 1 lokacin azhar yayi garin, ƙarfe 1 kana iya taimamaka kai sallarka. Amma kana lafiya lau, ruwa ne babu unguwarku, ka je nan babu ruwa, to bai halatta kai sallar azhar ƙarfe 1, kai taimama kai sallar azhar ƙarfe 1, ba za ka yi ba. Sai dai ka shiga neman ruwa. In ka samu ruwa kafin lokaci ya fita, ka yi alwala. Idan ka ga lokaci zai fita, an za ka ƙarfe 3:30 baka samu ruwa ba, tun ɗaya kana neman ruwa, sai a ce lokacin ɗaya ya halatta kai taimama. Wata zaka jinkirta sallah har ta kai lalurinta. In ka ga lokacin da zai fita sannan kai taimama, kai mazauni gida. Don haka maimaita na taimama, abubuwa biyu ke sa ai taimama. Na farko, rashin lafiya. Wanda bai da lafiya shi yana da cikakken inci na taimama, kamar alwala ce, yayi taimama yayi sallar farilla, ya an jima yayi taimama yayi sallar nafila, ko yayi taimama yayi sallar nafila, ya an jima yayi taimama yayi sallar farilla. Ana kiran sallah ƙarfe 1 ta yi, dama bai da lafiya, bai iya taɓa ruwa, bai iya fita masallaci kila, ko kuma masallacin su ƙarfe 1 ake sallah azhar. Ana kiran sallah sai ya taimama ta yayi sallah ta yi. Dalili na biyu da ke sa ai taimama shine rashin ruwa. Wanda bai samu ruwa ba, shi yanzu yana da wasu ƙa'idodi da ya kamata ya kula. Na farko, baya taimama kawai ya nafila, yana lafiya ta lau, yana zaman gida, sai dai sallar farilla. Sannan ita ma sallar farilla sai ya ji tsoron lokacin ta ya fita. Haka ruwa ne abban samu ba, ya buga wannan butar babu ruwa, wannan butar babu ruwa, wannan tukunyan ba ruwa, wannan randan ba ruwa, wannan famfo ba ruwa. Ga ana iqama ƙarfe 1 ana tada sallah azhar, ba zai shiga ba. Sai ya je neman ruwa. Ƙarfe 1:30, ga wani jam'i ƙarfe 1:30 bai samu ruwa ba, baya yi. Ga wani jam'i ƙarfe 2 bai samu ruwa ba, baya yi. Ga wani jam'i ƙarfe 2:30 ba zai yi ba. Sai ya ji tsoron fitan lokacin, an kai kila 3:30, to yanzu da kayi wasa lokacin la'asar zai shiga, lokacin azhar zai shiga, sai to yanzu ita taimama. To ina so in yi walha, bari in yi taimama, ba a yi. Lafiyar kalau, ruwa ne babu, a banda lafiya, ina so yi sallar walha, sai ce taimama kai.
To lafiya ta lau, amma na diba ba ruwa a wannan butan, ba ruwa a wannan tukunyan, ba ruwa a wannan randan, ba ruwa a wannan famfon. Lafiya ta kalau kuma ina so yin sallar walha, sai a ce babu ka ba walha, ta faɗi yau. Lokacin da zaka walhan nan je ka nemo ruwa. Zaka mazauni gida mai lafiya yana yin taimama ga sallar farilla in ya ji tsoron fitar lokacinta. Wala ya taimamul hadiru sahih, mazauni gida mai lafiya baya yin taimama li nafilatin ga sallar nafila. Amma in tafiya kake yi to yana halatta kai. Ruwa abba ka samu ba, kana tafiya, saboda tafiya baka san gari ba, baka san, to akwai rangwame, mai tafiya yana iya yin taimama yayi nafila saboda matafiyi ne. Wala jumu'atin, haka mazauni gida mai lafiya baya taimama yayi sallar jumu'a, amma in mara lafiya ne yana iya yi. Wala janazatin, haka baya taimama yayi sallar jana'iza illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai in jana'iza ta ayyana gare shi. Mun yi bayani kamar an yi wasiya kai zaka ba da sallar jana'iza, ko kai ka iya sallar jana'iza. Zai yi a samu inda kai ka iya sallar jana'iza. Wancan lokaci na ta ba da misalai waɗanda sallar farilla ma akwai inda ba su iya ba. Sallar farilla ma akwai inda ba su iya ba, bale sallar jana'iza, bale sallar jana'iza. Zaka zai yi a samu unguwa gaba ɗaya ga jana'iza an kawo, kai kowa yayi alwala, kai baka samu ruwan alwala ba, ruwa ya ƙare, kuma kai kaɗai ka iya sallar jana'iza. Kai kaɗai ka iya, ka san me ya kabbara, me ake karantawa kabbara na farko, me ake karantawa kabbara na biyu, me ake karantawa kabbara, kai kaɗai ka iya. Sai a ce ita yi mama yanzu ta ayyana, ta ayyana, ta wajaba, dole sai kai. Wa fara'idu tayammum, farillan tayammama anniyatu niyya, wasa'iru tahir, da bagire mai tsarki. Na farko sai kai niyyar taimama za kai, na biyu sai ka samu bagire mai tsarki. Wa masul wajhi, da shafa fuska. Wa masul yadaini ila alku'aini, da shafa hannuwa zuwa ku'i. An ce ku'i na hannu shine nan wuyan hannu. Zaka wannan duk farilla ne. Wa darbatul ardil ula, da buga ƙasa na farko. Wal faru, da gaggautawa. Wa dukhulul waqti wattisaluhu bis salati, da shigar lokaci da saduwa ce da sallah. Wannan duk farillai ne. Wajen kafin lokaci ya shiga ba za ka yi ba, sannan in ka yi lokaci ya shiga ba za ka yi jinkiri ba. Na misba da misal azu sallah azhar. Sallah azhar wasu garuruwa tana yi tun ƙarfe 1 na rana. Baka ce to ba zai yi kai taimama ka 12 ba saboda lokacin bai shiga ba. Sannan in ɗai in ta yi to ba zai yi kai taimama ba, kuma taimamar ta ki saduwa da sallah, sai ka bar sallah azhar har ƙarfe 3:30. Tun ƙarfe 1 ka yi, ƙarfe 1, ƙarfe 2 awa 1, ƙarfe 3 awa 2, sai ka ci ƙarfe 3 za ka tashi kai sallah azhar, ai duk lokacin ta ne. To taimaman kafa ai na yi ta tun ɗazu ƙarfe 1 awa 2, a'a. Wattisaluhu bis salati, sai ya sadu da sallah. Ka zo duk an kira sallah za a tada sallah, ka zo kai taimama ka shigo masallaci, kila liman bai shigo ba minti 1 ba matsala, minti 2 ba matsala, kai tahiyatul masjid ba matsala, amma dai ta sadu da sallar ne, ba an yi jinkiri ba mai tsawo. Tayyib. Wasa'idu, abin da ke da bagire, an ce ka samu bagire mai tsarki, huwa turabu, shine turbaya ƙasa, wa dubu ko tubali. Tubali shine bungu, da sakwatanci yana cewa bungu, bricks. Zaka ga ƙasa ta dunkule ko dutse ya dunkule, wani abu kamar laka dunkulalle irin haka. Wal hajaru ko dutse, ana yin taimama da dutse. Wal salju ko kankara. Wancan lokacin mun yi bayani kankara, yayi kankara mana. In ka je ƙasashen da duk snow ne, ba inda kake gani duk ko ina ya rufe shi ake nufi da kankara. Daga snow kana buga kai taimama kan snow. Ina zaka je ka samu ƙasa snow ya rufe ko ina, ya rufe ko ina, babu inda zaka fashi kankaran ne, ba zaka iya ba. A inda in ka fashi kankara fa zaka kai ga ƙasa kenan. Yanzu mafi yawan ƙasashen da ake snow, in ba kaɗan daga cikin su ba irin Afghanistan da waye, mafi yawan ƙasashen da ake snow dukkanin su ƙasashen da suka ci gaba ne wanda baka ganin ƙasa ma gaba ɗaya. To a snow ɗin shi ma ana yin taimama, shine as-salj. Wal khabkhab, da cabo, wuri mai cabo, ruwa ne suka bi akan ƙasa, wani yana da cabo, ana iya yi, amma cabon ya kasance na ruwa abu mai tsarki ne. Wa nahwi zalika, da abin da ya kama da shi. Wala yajuzu bil jissil madbukh, baya halatta da ƙasa da faffa, kamar siminti, ƙasar siminti da faffa. Kace ai siminti ƙasa ne, zaka bar mu yi taimama akai, baya halatta, an dafa shi. Wal hasiri ko tabarma, an shimfida shimfida sai ka ce bari ka aza hannunka bisa tabarma kai, ba a yi. Wal khashabi ko katako, baya halatta, ko itace katako. Wal hashishi Ko ciyawa, duk ciyawa ta fito ga waje kace bisa ciyawa zaka yi, ba a yi bisa ciyawa. Duk ne kaga ciyawa akwai ƙasa ƙasa, ciyawa ba ta fitowa sai a ƙasa. Daga sai a jaye ciyawa sai a kai hannu ƙasa. In nan da yake samu, in kuma akwai wani waje da babu ciyawar sai a je a yi. Wani hawihi da abin da ya kama da haka. Wa rukhisa, an yi rangwame lil marid ga mara lafiya fi ha'it al hajari, ga bango na dutse, bango ne na dutse sai ya buga sai ya yi. Wa tsubi ko bungu, bango na bungu. In lam yajid munawilan ghayrahu, in bai samu mai kawo mai kasan ba, bai samu wani mai kawo ba, shi ne bai da lafiya, yana bisa asibiti mai ginin laka sai ya buga kawai yayi. Yana cikin gida ne, gidan laka babu kowa kusa, sai mu ce ya buga kawai yayi, ba matsala. Sai ce wasu sunanuhu, sunnonin taimama, tajdidu sa'idi libad'ihi, sabunta bagire ba akan wanda ya fara. Misali bugu na biyu kenan yake nufi. Bugu na farko farilla, bugu na biyu sunna. Dan shi kaga irin wannan ana saɓani akai. A wasu malamai za su ce maka annabi ya ce ma Ammar bin Yasir inna ma yakfika an tadriba bi yadika al-ardha, fa daraba bi yadihi darbatan wahida, annabi ya bugi kasa so ɗaya. Zaka bugu na biyu wannan sun ce sunna ne, da haka bai kawo fada. In wani ya ce ba a mayi, ko nan ba a ce dole ba ne sai shi, ba ce farilla ne ba. Amma dai a malikiya bugu na biyu sunna ne. Wa masu ma bainal ku'aini ila al-mirfaqaini, da shafa abin da tsakanin ku'i shine wuyan hannu zuwa al-mirfaq, zuwa gwiwa hannu. Shi ma wani zai ce maka ba sai an yi haka ba saboda wancan hadisin na Ammar bin Yasir, fa daraba bi kaffaihi waje annabi ya ce ne. Zaka ba matsala ba ne in wani ya ce maka ba a yi, ya kafa maka wani hadisi, ba matsala ba ne. Amma ka san a malikiya ana yi, kuma yin daidai ne, rashin yin daidai ne, saboda saɓani ne na fiqihu wanda ke istinbadi ne da ijtihadi. Dai wa tartibu da jerantawa. Me jerantawa? Ya kasance ka fara fuska sannan ka zo ga hannu. Wa fawailuhu, mustahabban taimama, at-tasmiyatu, cewa bismillah, wa taqdimul yumna ala al-yusra, da fara wanke dama sannan shafa dama sannan a shafa hagu. Wa taqdimu zahiri dhira'i ala batinihi, da gabatar da zahiri, wannan shine zahiri, wannan shine batini. Gabatar da zahirin zira'i, wata baya inda kowa ke gani, ala batinihi akan cikin shi. Don haka sai in ka buga sai ka fara shafa nan, sannan sai hannun ya dawo nan sai ka fara shafa nan. Sai ya ce wa muqaddamihi ala mu'akhkharihi, da farawa da farkon sannan ƙarshen. Watan ka fara zira'i, ka fara wanke farko sannan ka kawo ƙarshe. In ka faro daga nan zuwa nan shi ma akwai, amma abin da yafi akwai taimaman ka, amma shi abin da yafi ka faro daga farko. Wa nawaqiduhu, abin da ke karya taimama, kalwudu, kamar abin da ke karya alwala ne. Yanzu sai ga mana wasu hukunci hukunci. Yanzu mun gama duk abin da ke karya alwala yana kare taimama min babu aula, saboda taimama ba ta yi ƙarfin alwala ba. Don haka duk dutsen da zai fasa wani glass mai ƙarfi zai fasa glass ɗin da bai kai shi ƙarfi ba. Wannan shi ce babu aula. Duk abin da alwala ta fi taimama ƙarfi, wannan inda kowa, har inda masu ganin cewa taimama tana tsayawa matsayin alwala ne har ko yaushe ma in kai taimama ta yi, amma dai alwallar ta fi. Domin me? Domin idan ruwa suka zo taimama ta tashi aiki. Don haka alwala ta fi taimama. Haka duk abin da zai kare alwala zai kare taimama. In ka kawo ƙashi na sa, duk abin da ka buga in ya kare ƙashin sa, in ka kawo na rago zai kare shi. Saboda haka min ba wannan sharcin babu aula, ko da hankali kana fahimtar wannan. Haka yanzu mun gama da abin da ke kare taimama. Duk abin da ke kare alwala, bacci ne, taɓa mace ne inda malikiya mutum ya taɓa gaba gare shi ne alwala, fitsari ne, bayan gari ne, fitan maziyi ne, fitan wadiyi ne, duk abubuwan da muka yi baya, in dai in kai shi alwalanka ta kare, to taimama ma haka. In sai kawo muna wasu hukunce hukunci. Sai ya ce wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin. Ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Kai azhar la'asar ta zo ka ce kana da taimamarka, in alwala ce, eh kana da alwalarka. Annabi yayi sallah biyar da alwala ɗaya sadaka je fito Makka, ba matsala ba ne. Yanzu sallah biyar kai da alwala ɗaya ba matsala ba ne. To amma ka In taimama ne, in kai azhar illa asar ta zo sai ka sake yi, in kai magariba isha ta zo sai ka sake yi. Mala ya ce wa man tayammama li faridatin, duk wanda ya taimama domin ya sallar farilla, jaza lahu nawafilu ba'daha, ya halatta yayi nafiloli bayan ta. Ta kai taimama kai azhar sai ka tashi kai nafiloli bayan ta. Wa masul mushaf, da shafan alqur'ani, wa dawafu da dawafi, wa tilawatu da karatun qur'ani, inna wa zalika, in yayi niyyar cewa taimaman nan ba ta farilla ba ɗaya ce, hawa inda abubuwan sai na yi. Wattasalat bis salati, kuma wannan ya sadu da sallah. Ana gama sallah ne ka tashi farilla ka tashi kai nafila. Ana gama sallar farilla ne ka tashi dawafi. Ana gama sallar farilla ne ka tashi karatun qur'ani. Ana gama sallar farilla ne ka ɗauki qur'ani daga nan ka kai shi nan. To wannan ya halatta. Walam yakhruju alwaqt, kuma lokaci bai fita ba, wata cikin dai lokacin wannan sallar. Alwallar da kai ta sallar azhar, a taimama da kai ta sallar azhar a lokacin la'asar ko ba sallah ba za ka yi dawafi da ita ba. Mala ce wa jaza bi tayammumin nafilati kullu ma dhukira, duk wancan abin da aka ambata na dawafin ɗakin Allah, taba Qur'ani, karanta shi ya halatta ga wanda ya taimama domin yayi sallar nafila. Wa man sallal isha'a bi tayammumin, duk wanda ya sallar, mun yi wannan mun yi bayani dazu. Wace in kai taimama domin kai sallar nafila baya halatta ka tashi kai sallar farilla da ita. Yace wa man sallal isha'a bi tayammumin, duk wanda ya sallar isha'i da taimama, qama lishafa'i wal witr, ya tashi ya shafa'i da wutri ba'daha bayan ta min gairi ta'khirin, ba tare da jinkiri ba. Don ka sallar farilla kai sallar taimama don kai sallar farilla sai ka tashi kai nafila, ya halatta. Amma kai sallar na taimama don kai sallar walha, ka gama azhar ta yi ba za ka yi da shi ta ita ba. Kai taimama domin kai sallar nafila ka gama ba za ka yi sallar farilla da ita ba a haka. Misali kai gama sallar magariba da alwalakka, sai alwalakka ta kare, baka da lafiya yanzu baka iya taba ruwa, ko baka samu ruwa ba, baka taba iya taba ruwa, sai kai taimama, sai kai ba'dal magaribi. To yin isha'i ta zo dole sai ka sake taimama. Yace man tayammama min janabatin, duk wanda ya taimama don janaba, fala budda min niyyatiha, babu makawa sai yayi niyyar cewa zan ɗauki janaba. Yanzu ba irin wannan yana da janaba. Janaba mun faɗi a can baya shine kai jima'i da matarka ko kai ko mani ya fito maka da jin daɗi cikin falki ko mafalki ko a fili a falke. Shi kuma wannan fitsari yayi ɗazu, duk kuyu ba ku da alwala. Wannan janaba garai, mani ya fito mai, wannan kuma fitsari yayi, duk kuyu ba ku da alwala, kun zo za ku taimama, ba ku samu ruwa ba, yana halatta. To amma shi wanda ke da janaba sai yayi niyyar cewa ina da janaba zan ɗauki hadasi babba. Shi kuma wannan hadasi ƙarami ne kawai. Me niyya haka da zai yi ya kawo cikin kai ne, kai ya ce ni na aza, baka aza. Dole sai ka san cewa kana da taimama, kana da janaba, kuma zaka ɗauki ta. Wallahu ta'ala alam. Anan za mu tsaya karatun yau. Akwai lokacin za mu ansa tambayoyi? Lokaci yayi?
Akwai wanda ya tambaya kan taimama da ya zan ba a farilla biyu da ita, to in mutum kamar zai jam.
Me tambaya? Zai jam?
A zai jam tsakanin salloli eh.
Ko zai jam'i? Eh, zai yi. In zai jam'i zai yi. Jam'i ai kamar abin da saka ci ba a farilla biyu saboda lokacin wannan farilla, lokacin wannan farilla. To amma da jam'i zai yi, zai hada sallar azhar da sallar la'asar sai ya yi taimama. Ba bai samu ruwa ba. Mafi yawa yaushe ake jam'i? In kana matafiyi. Yawan matafiyi shi ban da shi a cikin wannan hukunci, da haka sai ka hada kai. A'a, baka da lafiya ne zaka hada guda biyu. Mai istihada tana hada sallah guda biyu, da haka kiyasan alaiha duk masu rashin lafiya suna yi. Da haka sai ka hada azhar da al'asar, yafi ma sauƙi, yana halatta. Shikenan sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.